In ba haka ba, za ka yi samun 'yan adam kalan su biyu, tagwaye ne, amma sai ka samu halinsu ya bambanta saboda ruhin da ke jikinsu da aka rakkaba a jikin. Huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu, su ga sunan kana yin su raka'o'i na zahiri. To shi wannan shine jismu na ainihin ibada, ka sauke jismu. Wanne ne kuma asalin ruhin ibada? A ainihin wani malami yana misali, yana cewa duk wanda ya zo ya yi sallah, misali raka'a huɗu, amma duk abin da yake yi a cikin sallan zuciyarsa bata koma ga Allah ba, iya tunani mahaukaci wataƙila bai san me yake yi ba. To ka zo ka gana da Allah ne, ka nemi permission tun daga tsarki, ka yi alwala, ka yi shirin shiga ganawa da Allah. Ka zo ganawa da Allah, ka ce Allahu akbar, ka yadda duniya gaba ɗaya ta baya bayan hannunka, ka ce Allah gani gare ka, amma zuciya kuma ya ta koma ga duniya. Kaga wannan babu asarar ta kai wannan. Wani malami shi kuma da zo misali yake cewa shi duk wanda ya sallarsa bai tunanin Allah subhanahu wataala a cikinta, in ya gama ta sai ce misalinsa kamar wani ne ya samu baiwa kyakkyawa ta'ala, yana bibiyar Allah, yana bibiyar bayin Allah talatai, to zuciyarsa ainihin za ta wanku ya koma ga Allah subhanahu. Wannan dai ƙarƙashin ayan take cewa wa ma khalaqtul jinna kiya. Akwai wanda za a ce wani mujtahidi ne a addinin ma, ya kai istinbadi, ya gano hukunce hukunce a cikin Alqur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi ma category sa ainihin daban ne. To don haka abin da malamai suka faɗi, dole ka nemi ibada ta fardu aini a ɓangaren ko ka zama muƙalladi ko ka zama faƙihi. Ma'ana ta yana ne muƙalladi? Ka tambaya, Allah gafarta malam, ni kam sallan azahar raka'a nawa ake yi? Raka'a huɗu ake yi. Me ake karantawa? Ana karanta Fatiha. Eh, na iya Fatiha. Sura fa? Eh, su da sura kaza. Kai tambayoyi, shikenan. Ba sai maka illa ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil qur'ani, sai ka sanya aka yi Fatiha ta zama farilla a sallah bane. Kowa sai ya san kowane abu da hujjan dalilin yinta. Saboda haka su fuqaha kawai abin da zai kawo maka abu kaza farilla ne.